Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku aje comment ɗinku a YouTube karkashin videos ina bayan kun yi subscribing.
Cin gindi na yadda ruwa yake fita a gaban mace. Akwai ruwa wanda yake fita a gaban mace wanda yake nan yana fita kama iska ɗin nan ya huru. And then akwai misconception da yawa game da shi. And ni ina so iyakacin ƙoƙari na in clear na wannan misconception din akan maganar orgasm na mata. Ina sai magana akan wannan ruwan da yake fita a durin mata. Scientifically suka ce akan cewa wai fitsari ne. Ni kuma somehow I disagree with it. Ba fitsari ba ne. Mata da yawa sun sha faking su ta yin fitsari akan gado saboda wannan ruwan ɗin ya fito, saboda a ce akan cewa mace tana da ruwa. Amma the actual truth is, kun ga shi fitsari, in dai mace za ta yi fitsari, gaskiyar magana shine fitsari yana da wari. In mace tana yin fitsari, dole ne za ka ji wari bayan shi. Amma wannan ruwan ɗin in yana fitowa a iska bayan an daƙa mata bura mai daɗi, wallahi tallahi ba wani maganin fitsari, saboda shi ya ma fi saurin bushewa. A cikin minti 10 za ka kalla wannan ruwan ɗin ya bushe. Sannan kuma akwai ainihin climax wanda za ku gani ya fita a gaban mace in ta kawo, za ku gan shi fari-fari kamar sperm. So wa'annan guda biyu ɗin akwai bambanci. Akwai wanda yake fita za ka ga kamar yadda maniyin namiji yake, sannan kuma akwai wanda yake fita yana shooting a iska. Gaskiyar magana shine in ke mace ne baki taɓa experience wannan ruwan ba, gaskiya, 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 gaskiya baki ji daɗi ba. Wannan ruwan in ya fita a gabanki, hajiya, dole ne bacci zaki, bacci mai ƙarfi, bacci mai daɗi, baccin da baki taɓa yin irin shi ba. So in baki experiencing na baki reach na wannan pleasure ɗin ba, gaskiya da sauran jin daɗin ki wajen cin gindi. Kun ga ba matsalar shine mata da yawa sun fi concentrating akan maganan yadda za su mallaki namiji, not knowing that shi namiji abin da ya fi so shine yadda kika yi responding akan gado da abubuwan da kike yi, shine abin da yake turn din shi on. Kun ga abin da ya sa maza suke samun side chicks a waje? Side chick na farko, she is confident akan jikinta. Mata da yawa suna jin tsoro. Mata da yawa suna saka abubuwa a gabansu saboda su mallaki namiji. Kamar irin su saka wani abun da zai sa namiji ya ji kamar ya haukace a kansu da sauransu. To a lokacin da kika sa wani abu a gabanki, ba za ki bar namiji ya sa harshen shi a gabanki ba. Sabida me? Ke da kanki baki da confidence akan jikinki. A lokacin da in dai kina son wannan ruwan ya fito a gabanki, ki ji daɗin cin gindi a ciki, ki ji daɗi kamar ke mace ne, dole sai ki sake jikinki. It doesn't matter kina da kiba, baki da kiba, ke siririya, a'a kina da kiba ko waye waye, a lokacin da namiji yake cin ki, ki sake jikinki. Ba abin da namiji yake so, suna ganewa. Namiji yana ganewa macen da take jin daɗi in yana cinta yadda ya kamata da macen da take pretending in ana cinta. So saboda haka wannan ruwan ɗin in kina so ki experience ɗin shi na gaskiya, don yawancin mata akwai wanda suke faking ɗin shi saboda kawai a ce tana da ruwa. Amma gaskiyar magana shine akwai maza da yawan da na sani wanda ma akan gadon su na aure wallahi sai sun saka leda. Saboda me? In ya fara cinta, in ya fara ɗana mata bura, in bura ya kai mata bura, ihu kan za ta yi ta yi, "Wayo, wayo," tana ihu na wani ruwa ne za ka gani ya fito ya kamar daga iska ya fu a gabanta. Wani sa'in in ka saka hannunka ne kai wasa da ita akan clitoris ɗinta, wani sa'in in ka saka bakinka ne, sannan wani sa'in in kana ma wasa da nononta, sannan wani sa'in in ka zuƙa mata bura da kyau da kyau, wannan ruwan ɗin zai fito sar a iska. Amma in a lokacin da ake cin ki kina tunanin, "Kai, ina cin shi yadda ya kamata, kai, kaza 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 kaza."
Mishi kamar na farko, ke mace ki rika gaya mishi akan cewa ga yadda nake so ka ci ni, ka ci ni, juye ni ta haka, juye ni ta baya, ni na fi son doggy style. Ka kara karfi, ka kara speed, ina so in ji an kara speed na cin gindin nan, ka kara speed na cin gindin nan, sweetheart, baya isowa inda nake so, ka isar min da shi har can ciki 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 ciki, ina so in ji buran ka har cikin duri na yana ci na, wayyo sweetheart, wayyo sweetheart. The moment in mace ta fara maka haka, jikinta ta riga da ta sake da kai kenan. Amma a lokacin da duk kake tunani akan cewa wai kai ba za ka yi satisfying matanka ba, saboda a moment ɗin da, bari in gaya muku sirri guda ɗaya, in har kai ne namiji na farkon da ka sa mace ta fara wannan ruwan ɗin ya fito sirr har ya jika kan mattress, ya jika kan gado, wallahi ba za ta taɓa manta da kai ba. Amma ya za ka yi ka iso wannan wurin ɗin? Sai in kai communication da ita. Ba ci ba ne kawai, ba iya ci ba ne kawai. Ka san ina ne wuraren da za ka taɓa. Ke kuma a matsayinki na ya mace, in dai ya zo maganan jikinki ne da maganan cin gindi, ba ruwan namiji. Durinki da yadda yake da daɗi shine abin da kawai namiji yake so, da yadda kike responding a lokacin da yake cinki shine abin da yake turning din shi on. Ba wani dogon abu bane, ba kuma wani dogon magana bane. Ki iya cin shi yadda ya kamata, ki kai mai labari, ki iya cin shi, ki sake jikinki, ba ruwanki da ko nononki sun kwanta, ba ruwanki da ko wani waye waye, ba ruwanki da wani wai tumbinki ya yi girma. A lokacin da ake cinki, duka waɗannan abubuwan nan ki cire su a gefe, ki ajiye su a gefe, ke ki concentrating akan yadda ke ma za ki pleasuring kanki, yadda kenan za ki bi ki ji daɗi. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa mace ta iso har ka ga wannan ruwan ya yi shooting, saboda ba abin da yake ba ku sha'awa ku maza kamar ku ga wannan ruwan yana fita a gaban mace. Ruwa kawai ta jika maka kan gado, ka ji kawai ko ta ina a jike yake. Ba irin macen da namiji yake so fiye da wannan mace. So saboda haka akwai matan da kuma komin ya aka yi ba sa isowa wannan wurin din, saboda me? They are body conscious. Always they are thinking, a'a, nonuwa na ko kuma waye waye. Akwai wata macen da kuma naturally she is dry, ba ta da ruwa. Akwai waɗanda in wannan ruwan ya riga da ya fita na farko, ba sa son namiji ya kare ta su. So saboda haka in kina son wannan ruwan ya ci gaba da fitowa kamar famfo, kusan ya ruwan nan yake nan fitowa yake yadda famfo yake karuwa. Sannan kuma akwai natural orgasm wanda muka sani, wanda yake fitowa kamar sperm. So zaɓin ɗin naki ne. Cin duri wanda yake nan ruwa-ruwa, wanda yake nan silky duri, kusan durin da yake nan kamar yadi, silky, wanda yake su mai gida ya shiga. A wasu kun bi ta channel ɗina a YouTube da gudu don sauraron bayanin nan zuwa ƙarshe. Kun san kwanakin baya na gaya muku akwai duri mai taɓo, akwai durin da yake da gashi yashi yashi a cikin shi, sannan kuma akwai durin da shi wannan durin nan daga ka shiga zamewa kawai yake yi. Shi ne irin durin da ake so shi yana nan a matse, saboda in ba a matse yake ba, ka riƙa tura buranka kenan, buran yana fita a koda yaushe. So in ba ka son kana tura buranka, buranka yana fita a koda yaushe, abin da za ka yi na farko, mai gida, shine in ka zo cin wannan durin ɗin, ka tabbata ka yi wasa da mace, ka tabbata ka shasha mata wuraren. Yawancin ku can ba kwa son shan bura. Akwai matan da masu ma ba sa, akwai mazan da su ma ba sa shan duri. In kika sha mishi bura, shi ma ya sha miki duri. Haka abun ɗin yake. In kika ki sha mishi bura, shi ma ba zai ji daɗin shan miki duri ba. Abun 50-50 ne. Akwai wanda kuma ba shi bane da masu, wasu sun fi son a musu wasa da kan nonon su. So in ka je, in za ka taɓa matarka, ka fara daga tsakiyan kai, kana wasa da gashinta. Ina ma natural, ba a saka attachment ko wani abu haka ɗin nan, ya fi daɗi in natural a wannan zafin ɗin. A ɗan cire weave-on ɗin nan, mai gida, a ɗan wata rana daga kan mace fa kana taɓa fa sha'awa yake tashiwa, za ka ji kai ɗin nan yana hinyan tana ɗan jin daɗi, har ka zo zuwa kunnuwanta, ka yi kissing ɗinta. In ka tashi kissing mace, wasu ku sai ku je baki kan kai kissing ɗinta, kai kissing wuya, kai kissing hanci, kai kissing har na duka jikinta, ka tattaɓa, ka bi da hannunka, ka yi wasa Zafi ba, ka yi a hankali kana wasa da saman kan nipple ɗin haka da hannunka har ka je can kasa wurin cibiyanta. Dan sa harshe a yi wasa da cibiya, kana tafiya can kasa. Ke kuma uwar gida, ki zauna ko da yaushe a cikin tsafta. Yanzu kama baka da option, dole ka yi tsafta. Ki zama very clean a can kasa. Ki buɗe mishi kafafuwan nan ba jin kunya, ya sha. In ya tura buran shi nan, zai ji kamar buran din yana shigan cikin. Oh, ina irin hanyar da bai da gargada, kun da kuke tuƙi kun san daɗin haka. Durin nan yana shiga, yana tafiya sur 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 sur, ba gargada. Mai gida, ka tura mata bura kai tana ci, tana jin daɗi, yana sweet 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 sweet. Durin na riga da ya ruwa, banda ruwa gashi nan yayi yauki, banda yauki gashi nan a matse yake. Oh alaji, akwai daɗin da ya fi wannan? Wannan hutun da za a cikin gida shine abin da nake maka fata. Ka buɗe, ka ware kafafuwan nan, ka ga kan ruwa yana fita ne, yana nan a matse da yauƙin shi, ga sha'awa yana bin baya. Kana cin buran ka, ruwan nan yana fitowa, yana watsuwa kamar iska. Ah, wani irin daɗi ne! Aure daɗi ne da shi. Ku riƙe mazan ku, ku riƙe matan ku da kyau, saboda aure yana da daɗi. Mun da ba mu yi ba, mun shiga cikin tension, musamman a wannan yanayin. Kun da ga yanzu mazajen ku suna gida tare da ku. So saboda haka, abinda duk ya kamata ka yi don ka faranta mijinki rai, ki yi ƙoƙari. Wannan ma opportunity ne da zaki mallake mijinki. So saboda haka
Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku aje comment ɗinku a YouTube ƙarƙashin videos ina bayan kun yi subscribing.